A cikin waɗannan zaɓuka ya wajaba wato dukkan wani mai jefa ƙuri'a ya guji dukkan wani abu na fitina. Kai abin da yake kanka shine ka fita ka je ka jefa ƙuri'a, amma dukkan wani abu da ya shafi rigima ko fitina ka yi ƙoƙari ka guje masa, ka yi ƙoƙari ka ƙaurace masa. Waɗannan zaɓukan suna ɗauke da haɗari da barazana a wasu jihohi, ta yadda za ka ga mutane suna ikirarin sai dai a mutu ko a mutu ko a rayu ko abin da ya kama da haka. Wallahi wannan kuskure ne, wallahi wannan kuskure ne. Idan wani ya ji shi ya shirya ya yi fitina, kai wannan ba dalili ne na ka ji cewa a shirye kake ba. Ko da wani ya ziga ka ko wani ɗan takara yana ingiza ka cewa a fito, ku fito ku kare ƙuri'ar ku, ku yi kaza, ku kasa, ku kasa, ku tsare, ku raka, ku jira, ku yi waɗannan duka abubuwa ne wa'anda suke za su iya bayuwa zuwa ga fitina. Ko da ka yi yunkurin haka, ɗan takararka ya ce ku fito ku kare ƙuri'unku, ba laifi ba ne. Idan ka yi yunkurin haka, ya zanto a ƙoƙarin yin hakan wato zai iya bayuwa ga rigima ko fitina ta tashi, ƙila ma ta iya kaiwa ga salwantar rai ko dukiya, to ka sani cewa wajibinka ne ka ƙaurace ma wannan. Da sunan wai kana kare ƙuri'arka ne har ka je ka saka rayuwarka a cikin garari, wallahi wallahi ba wani addini da yadda da wannan. Wannan rudi ne wanda wasu daga cikin 'yan takara suke rudar jama'a. Amma ka sani cewa fa kai a matsayinka na musulmi, kamar yadda mai ahalari yake cewa wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukum Allah. Baya halatta kai wani abu sai ka ji hukuncin Allah, ka san menene hukuncin Allah game da shi. Ko da wani yayi wannan da'awar ya ce ku fito ku yi kaza kaza kaza, sai ka je ka tambayi malamai, kamar yadda shi ma mai ahalarin ya ce wa yas'al ulama. Abinda baka sani baka tambayi ma, ya halatta na fito a yi ɗauki ba daɗi da ni wajen kare wannan ƙuri'a ta ko bai halatta ba? Kai dai abin da yake kanka jefa ƙuri'a. Ba laifi ba ne kai ƙoƙarin ka tsare ƙuri'arka, amma idan a ƙoƙarin ka na tsare ƙuri'ar taka ya zanto hakan zai bayu ga ka sa rayuwarka a cikin garari ko ka shiga rigima ko ka shiga ɗauki ba daɗi, musamman a ce da jami'an tsaro ko abin da ya kama da haka, wallahi ka sani cewa baya halatta a gare ka. Saboda haka yana da kyau mutane su kiyaye wannan. Idan ka jefa ƙuri'arka ko kun jefa ƙuri'unku, kun zaɓa ko kun yi iya abin da yake kanku, sai aka juya muku ko aka murɗa muku, wanda ya yi ku bashi da Allah, shikenan. Ba a ce ku fito a yi ta ɗauki ba daɗi ko a yi ta rigima ba. Ra'ayi na shugabanci, kai kana ra'ayin wani sai bai samu ba, ko shi ya cancanta amma abin bai samu ba, ko shi kuka zaɓa amma sai ba a bashi ba. To kar wannan ya sa ku fito ku ce a ba ku yadda ba, sai dai ai abin da za a yi, sai dai a mutu, sai an yi kaza. Wannan a musulunci baya halatta, baya halatta. Yana da kyau mutane su fahimci wannan, kuma ba za su fahimci wannan ba sai sun saurari malamai, sai sun saurari malamai, malamai rabbaniyun, waɗanda za su musu bayani na hakikanin gaskiya game da irin waɗannan al'amura. Yana da kyau mutane su fahimci wannan kuma su gane wannan. Kuma wannan in aka yi aiki da shi zai takaita fitintunu, don a wasu jihohin yadda muke jin furuci, yadda muke ganin abubuwan a midiya, kowane ɓangare yana fitowa yana nuna sai dai ko a mutu ko a yi rai, wallahi yana da haɗari, wallahi yana da haɗari. Saboda haka yana da kyau mu gane cewa wannan dimokuraɗiyyar ba ta kai mu saka rayuwar mu cikin garari saboda ita ba. Kai dai ka zaɓi mutum shikenan ka iya. Ko zuwa fita zaɓen kai kaga wajen an ci kurkuɗe zai bayu ga rigima ta tashi, a samu hasarar rai ko dukiya, ya waje baka kaurace ma wannan, ka guji wannan wajen. Allah ya san niyyar ka, kai dai ka yi niyyar ka fita, amma kuma ka hangi babu alkhairi cikin fitarka, tattaka zai iya jefa ka cikin haɗari ko ya iya bayuwa zuwa ga wato fitina ko abin da ya kama da haka, to ka haƙura, shi ya fi maka alkhairi. Allah ya samu dace.